Ina gaishe ku a cikin wannan lokaci. Ni ne mai suna Choji Isaac. Na haɗa kai da wannan ikkilisiya a 2012, wato a can ne na samu ƙarfafa har na tafi makaranta na tauhidi, na je na kammala karatu. A yau ni fasto ne. Na gode.
Zo cikin wannan ikkilisiya ne a 2013. A wannan ikkilisiya na koya abubuwa da dama. Ikkilisiya nan sun koyar da ni maganan Allah, kuma sun nuna mun a wannan ikkilisiya cewa ikkilisiya ne wanda tana da ƙauna ga kowace ɗan adam. Ikkilisiya nan ta koyar da ni maganan Allah wanda na ce eh, lalle gaskiya wannan ikkilisiya ina fahariya da shi a kowane rana a rayuwana. Sun koyar da ni maganan Allah, sun koyar da ni yadda zan yi zamantakewa na rayuwa, salama da kowa da kowa. Sun koyar da ni yadda zan yi addu'a. Ikkilisiya nan kuma suna da su ji ko mai damuwanka, su gan sun magance maka damuwanka, ko ta fannin ruhaniya ko ta fannin na zamantakewa na rayuwa. So ina gode ma shugabancin wannan ikkilisiya da ƙoƙarin da yake yi da kowane mutum. Na gode.
Na jona New Dawn a cikin 2011. So na ga rayuwa na ya canja, tafiya na cikin Kristi ya canja, kamar tafiya a cikin irin taya yin wani abu a cikin ikkilisiya duka, sai na samu experiences na tafiya a cikin Kristi. Ina godiya, ina murna da farin ciki zuwa na New Dawn, na karu mai yawa. A cikin January Allah ya ma mahaifiyata rasuwa. Daga cikin New Dawn akwai maman da ta ɗauki ɗawainiyan bizina mahaifiyata. So na ji daɗi ne, murna, na yi farin ciki a cikin family gaba ɗaya suna murna saboda abin da maman nan ta yi. Ina gode Allah, ina gode wa mutanen New Dawn, ina farin ciki, ina murna because rayuwana da iyalina ina ganin abun farin ciki a gare ni, ina murna. So ina godiya har yau har gobe. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Gaskiya a New Dawn Baptist Church na sami salama. A New Dawn Baptist Church na sarkake aure na. A New Dawn Baptist Church na san me ake kira kula da zaman gidan aure. A New Dawn Baptist Church kuma na koya samun sanin Yesu Kristi. A New Dawn Baptist Church na samu kulawa irin na iyaye, domin a koyaushe ina tare da hasken da suka koya min da kuma sanin Yesu Kristi a cikin rayuwana.
I want to share to the world the experience I had in New Dawn Baptist Church, Victoria Island, Lagos. I was a member from 2006 to 2012. I really appreciate the leadership of the church under the leadership of my able pastor, Dr. Reverend Samson Adedokun, Reverend Henson Amadiko. I really appreciate your effort. New Dawn Baptist Church always trying to see the progress of its members. I was a photographer then, and they were able to raise money for us. Even my first laptop that I was using to edit my pictures when I was a photographer, it was New Dawn Baptist Church that gave us the money to start the business or to start doing something. Seriously, have impacted a lot to me, which I can't mention them all, spiritually, financially. It is New Dawn that built me to whom I am today. Seriously, I really appreciate the leadership of the church, the leadership of the pastor, and all the members of New Dawn Baptist Church. And I miss New Dawn Baptist Church. I'm always praying that whenever I go back to Lagos, New Dawn is my home and is my church. Thank you very much.
Kafin zo nan, I face a lot of challenges da yawa a rayuwa, wanda na zo nan kuma na samu fahimtarwa farko daga Sunday school, malamai Sunday school teachers, Allah ya masu albarka. Na samu karfafu da yawa a New Dawn Baptist Church. Abubuwa da yawa ya sa hali na ma kaɗai mutane ina magana sometimes wanda suke kewaye da ni suka sani dama suna faɗa cewa halina ya canzu. So ina matukan farin ciki da New Dawn Baptist Church. Happy 15 years anniversary.
Yeah. To, ina ɗaukar matuƙar godiya in yi wa godiya wa mutanen New Dawn Baptist Church. Tun 2015 da na shiga wannan ikkilisiya na fara sujada da su, gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki. Damuwa, tunani, addu'o'i, sai rashin lafiya sun saya min a kai. Gaskiya na cewa wannan New Dawn Baptist Church godiya sosai, na gode sosai, na gode domin alherinsu. Na gode.
So abin da zan iya ce dai game da ikkilisiya yawa shine akan cewa abu ne wanda ya zama albarka ga rayuwana, ko zan ce ikkilisiyan da kanta gida ne mai albarka.
Yau shekara na 6 kenan da yardan Allah yana sujada da New Dawn Baptist Church, kuma na girma cikin ruhaniya, na fahimta sosai menene ma'anan bi. A lokacin da ina kauye na ɗauki bi ɗin yana nan ɗarika ɗarika ne, amma da na shiga New Dawn Baptist Church ya nuna min cewa Yesu ne kaɗai ake bi. So ni gaskiya na gode ma Allah, na samu karuwa sosai a cikin ruhaniya. Sannan abu na biyu, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda New Dawn Baptist sun training nasu a matsayin driver. So yau ɗin nan ina kan tuƙi kuma ina proud of it. Wani abu ne da ba zan iya manta rayuwa na ba, yana nan tare da ni har abada. Na gode sosai, na gode Allah. Allah ya sa mu ci gaba cikin zumunci a cikin sunan Yesu.
Shekaru 3 baya da na shigo New Dawn Baptist Church, ba haka nake ba. Ruhaniyance na girma, a zahiri a fili na girma, ta wurin kasuwanci ƙwaƙwalwa na ya buɗu, na samu koyaswa da fahimta game da yadda zan iya yin tafiyar da rayuwa da kasuwanci da duk sauran abubuwa na rayuwa. Thank you.
Yayin da na jona New Dawn Baptist Church, na samu na shiga ƙungiya kuma na karfafu sosai game da bin Allah, kuma akwai ɗayantaka a cikin New Dawn wanda kowa in abu ya same ka ana iya kira ka a duba lafiyanka. Kuma shi babanmu gaskiya yana ƙarfafa mu da maganan Allah sosai, kuma ina murna da na samu kaina cikin New Dawn Baptist Church.
Seriously, na karu a cikin maganar Allah. Akwai abubuwan da ina gani na san su cikin maganar Allah, amma zuwa nan na san cewa yadda nake ganin su ba haka ba ne, kuma na karu sosai. So ina son godewa Allah da zuwa na a nan. Thank you very much and happy 15 years anniversary.
Gaskiya na shiga New Dawn Baptist Church da alheri, na shiga New Dawn Baptist Church da rahama da kuma farin ciki. Na samu abubuwa mai yawa a cikin wannan ikkilisiya da kuma yanayin da na samu kaina. Gaskiya na samu alheri sosai. Ina wa Ubangijin Allah da kuma mutane jama'a duka a cikin wannan ikkilisiya.
Tun daga lokacin da na shiga wannan masujada New Dawn, Allah ya nuna mun abubuwa masu ban mamaki. Allah kuma ya yi mun alheri tun daga fara sujada na a cikin wannan ikkilisiya New Dawn. Rayuwa na ya canza, yanayin tafiyar da rayuwa na, ayyukana duk sun canza ta dalilin shiga New Dawn. Ina cewa Allah na gode.
Tun na fara New Dawn Baptist Church 2017, a nan na yi baptism, a nan ne kuma na samu karbuwa ta musamman na bi Yesu Almasihu. Kuma gaskiya na samu canji a cikin ruhaniyata. A nan na bar duka shaye-shaye da duka abubuwa da nake yi. Kuma ina cikin New Dawn Baptist Church, Allah ya albarkaci yarona da aure har na yi jikoki biyu. Gaskiya bani da abin da zan ce sai dai in ce ma Allah na gode masa.
Na gode wa Ubangiji Allah domin sun sa na je wannan makaranta, na je makaranta na koyon driving school, kuma na je na koyon computer school training, na koyi wasu skills kamar a ce geran takalma da kuma aski. So na yi farin ciki ga 'yan uwa wanda suka nuna mini ƙauna da samun zama na cikin wannan ikkilisiya.
Zan iya tuna 2013-2014 WMU na New Dawn Baptist Church sun introducing adult education for over 30 of us da muka participate in wancan program. Na ƙoƙari na gama successful, kuma ikon Allah ne wannan. Sanadiyan wancan adult education nan yanzu I'm a graduate. Gaskiya ina gode ma Allah, ina gode ma New Dawn Baptist Church.
Biye da shi ina sake gode ma MMU waɗanda a ƙarƙashin jagorancin wannan iyaye na guda biyu za mu canza rayuwanka suka haɗa hannu har na samu tafiyan makaranta ta tauhidi. Sun biya mani kuɗin makaranta shekara 4. Sun taimaka yau na zama mutum. Allah ya taimake mu. Na gode.
I had my first Sunday worship in New Dawn in October 2006. So I want to thank God for the leadership of New Dawn Baptist Church. I want to thank God for the leadership of the Hausa Service. I want to thank God for New Dawn family for what He has done in my life. Today I'm a pastor because New Dawn has played a vital role in my life. Also, I want to thank God for The WMU of the New Dawn Baptist Church. Happy 15th anniversary. Thank you. God bless you.